Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ana zargin wuta a maƙera sai ga tashinta can a masaƙa. Wani kifi samfurin shark na ɗaka mai wuya sakamakon zarginsa da yin ta'ammali da hodar Iblis. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da shi ma wani muzuru kwanyo ya samu gurbin karatu a kwalejin horar da sojoji. A wani salo mai kama da idan hagu ta iya sai a koma dama. Za mu sake komawa kan batun yarinyar nan 'yar shekaru 2 a duniya da wani magidanci ya yi wa fyaɗe tare da cewar wai ramuwar gayya yayi kuma babu nadama. Amma da yake ya game da magaribar jaki, wataƙila hadai zuciyarsa ta risina. An gurfanar da 'yan siyasan nan da ake zargi da cin zarafin Malam Umar Sani Fage a gaban kotu. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Al'umma dai na ci gaba da nuna damuwarsu da kuma kaduwa game da batun labarin yarinyar nan 'yar shekaru 2 da muka kawo muku labarin ta jiya, da ake zargin mijin mahaifiyarta tunda ta tafi da 'yarta ne gidansa a matsayin agola. Ake zargin ya yi kwanci-kwanci wajen yi wa yarinya 'yar shekaru 2 fyaɗe, bayan da ya ce a shirya ta za ta raka shi unguwa, ƙarshe kuma ya shigar da ita gareji ya mata fyaɗe. Bayan ya yi mata fyaɗen ne kuma ake zargin ya aiko da ita unguwarsu Daneji, ya ce wai a kai ta kemis. A nan ne dai aka gano cewar ya lalata rayuwarta, tafi-tafi dai har gaban 'yan sanda, kamar yadda 'yan sanda suka bayyana a jiya. A yanzu haka dai wannan 'yar ƙanƙanuwar yarinya tana samun kulawa ƙarƙashin kulawar wata cibiya mai suna Nabilisiya, ƙarƙashin kulawar Malama Husaina Nabilisi Baƙo, wacce take da wata cibiya ta kula da irin waɗannan yara da kuma waɗanda aka cutar da ma masu rangwamen gata. Inda malama ta bayyana cewar duk wanda iga ya wannan yarinya babu shakka zai tausaya mata, domin halin da take ciki hali ne na firgici da kaɗuwa da tashin hankali. Ga dai ƙarin bayani da malamar ta yi.
A yanzu haka an samu an kama shi wannan wanda ya aikata wannan abun. Ka daga nan Mandawari sun miƙa shi hannun State CID. Yarinya dai still tana guri na, ina ci gaba da kula da ita. Kuma insha Allahu mun samu gudunmawa 100% daga CID, daga Mandawari ma ma'aikatan dai sun mana ƙoƙari fiye da tunanin mai tunani. Kuma sun ce insha Allahu za a yi ƙoƙarin yin adalci. Yanzu muna jira mu ji sun gama binciken da za su yi su tura mu kotu. To kotu ce kuma take da wannan. A nan muke so mu ga ƙarshen adalci.
To yanzu haka dai wannan ɗan taliki da ake zargi da ɓata wannan ƴan ƙanƙanuwar yarinya fa yana gaban 'yan sanda suna ci gaba da bincike. Wal'alla dai magaribar jaki ta yi wannan bawan Allah, domin kuwa a jiya dai bai yi nadama ba. Amma fa sakamakon ganin cewar ana shirye-shiryen miƙa shi kotu, wataƙila hadi a daidai wannan lokaci ko ba komai hantarsa ta soma kaɗawa, domin zai je ido huɗu da alƙali. Bara dai ne shiru kar in yi kotu daga malam masallaci. Allah ya tsare zuri'armu da mu baki ɗaya. To wannan kenan. Su kuwa al'ummar unguwar Tamburawa Layout ko kawa suka yi bisa zargin wani mutum a unguwar da ya yunkurin mallakewa tare da gine wata katafariyar hanya ɗaya tilo da al'ummar yankin ke amfani da ita wajen zirga-zirgar yau da gobe, har ma da zuwa masallacin Juma'a da sauran bukatun yau da kullum. Babban abin damuwar da al'ummar suka bayyana cikin damuwa shine sun ce yau shekaru 8 kenan ana fama da wannan mutum, da zarar ya ga galala sai kawai ɗebo kayan aiki ya ce zai gine wannan hanya, tare da cewa wai yana da takardu na mallakar wannan waje. A cewar al'ummar wannan guri, sun daɗe suna kai ruwa rana domin fahimtar da wannan mutum cewar wannan fili hanya ce, amma dai yana ƙoƙarin ginewa. Lamarin da ya sanya suka koka tare da neman ɗaukin mahukunta.
Ƙorafin ma kan wani bawan Allah ne wanda yake ta ƙoƙarin wajen shekara 15 zuwa 16 ana rigima da shi, sai ya toshe hanyar al'ummar gari, kuma duk yadda za a yi a nusar da shi gaskiya, an nusar da shi ya ƙi yadda. Tsawon shekarun nan sha wajen biyar ko 16 da ake rigimar nan da shi, hanya ce ta babbar hanya ta zuwa masallacin Idin Tambarawa da masallacin Juma'a a haɗe, ita ya dage dole sai ya toshe. Da ya ce ta magada ce, ya faɗi magadan bai faɗe su ba, ya ce na marayu ne, ya faɗi marayun bai faɗe su ba.
Yanzu kuma ita compensation aka bashi. Ita ma'aikatar ƙasar nan da kanta ta tabbatar mana da cewa gurin nan hanya ne. Ma'aikatar jiha ta tabbatar mana hanya ne. Local government sun tabbatar mana hanya ne. Mai gari ya tabbatar mana hanya ne.
Muna roƙon gwamnati da ta ƙwato mana haƙƙinmu na kan wannan abun da yake faruwa. Ba mu da wata hanya da muke dogaro da ita, wannan ita ce hanyar mu.
To dangane da zargin da ake wa wannan mutum, filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakinsa, to amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Za ko mu ajiye wannan batu a nan. A shirye-shiryenmu na gaba za mu ji matsayin ma'aikatar ƙasa da safayo da ma sauran ma'aikatan da suke da hurumi don jin shin ina matsayin wannan waje. Shin hanya ce ko kuma akasin haka? Sai a kasance da mu. Shi ma wannan mutum za Allahu za mu ci gaba da tuntuɓarsa don jin matsayinsa. To wannan kenan. Shi kuwa Alhaji Yakubu Yusuf, wani mai kishin al'umma, ya shigo tare da yin kira na musamman ga matuƙa baburan adaidaita sahu kan su yi wa Allah da ma'aiki su daina yin amfani da tsadar man fetur wajen ƙara gallazawa al'umma. Alhaji Yusuf ya ƙara da cewa duba da halin da ake ciki na tsadar man fetur ya sanya matuƙa baburan adaidaita sahu suke ƙara tsawwala wa mutane. Inda za a kai mutum a 200, Alhaji Yusuf ya ce in sai 500 ko 600. Inda kuma ya kira ga al'umma cewar da su riƙa yin tsada da masu baburan kafin su hau, wanda hakan zai kawo ƙarshen yawan saɓanin da ake samu tsakanin matuƙa baburan adaidaita sahu da fasinjoji.
Ina kira ga al'umma ga kuma 'yan Adaidaita Sahu. 'Yan Adaidaita Sahu da ku ƙoƙarin rangwanta wa al'umma don samun afuwar matsin da al'umma suke ciki. Saboda al'umma suna cikin matsi, suna neman a rangwanta musu. Saɓanin yadda al'umma suke cikin rashin babu da yake tsakanin al'umma yadda suke rayuwa.
Ba ka ganin misali su ma 'yan adaidaita sahu misali yanayi ne ko kuma zamani ne zo na tsadar man fetur?
Eh, Adaidaita Sahu abin da ke da akwai shi, su mutanen suna ya zamanto ƙara kuɗin ne fiye da abin da suke samu, fiye da ƙarin da aka yi musu akan adaidaita sahu suna ƙarawa akan al'umma. Sannan kuma su al'umma ya zamana kuma za su dinga yin ciniki kafin su hau adaidaita sahu. Kar ka hau adaidaita sahu mutum sai ka yi ciniki. Kar ka hau adaidaita sahu mutum sai ka yi ciniki, saboda shi ne mafi matsala a tattare da kai.
Alhaji Yusuf kenan, wani mai kishin al'umma a nan Kano. Yanzu kuma sai kotu, inda wasu mutane da ake zargin su da addabar wasu ƙauyuka a ƙaramar hukumar Gezawa suka shiga hannu, har ma kotun majistiri ta aike da su gidan gyaran hali. A yanzu haka dai kotun majistiri mai lamba 38 da ke Noman Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amin Abdulsalam, inda a gurfanar da waɗanda ake zargi da suka haɗar da Hamidan Abdulkarim da kuma Muhammad Haruna, inda a gabatar da su ɗauke da takardun tuhume-tuhume da suka haɗar da haɗa baki domin aikata laifi da kuma fashi da makami. Jami'in kotu wato Nura Shehu shine ya karanto musu, amma sakamakon rashin hurumin kotun aka aike da su gidan gyaran hali domin jiran shawarwarin gwamnati. Ana zai zargin waɗannan mutane da yawan tare wata hanya da ke garin ɗan Kunkai a ƙaramar hukumar Gezawa ɗauke da makamai daban-daban suna yi wa mutane fashi, inda suka yi wani mutum mai suna Malam Ahmadu fashin babur da kimanin kuɗinsa naira 460,000, kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito. Daga kotun majistiri mai lamba 53 da ke zamanta a Noman's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'adu Datti, an gurfanar da wasu mutane da ake zargin su da cin zarafin Malam Umar Sani Fagge. Mutanen dai wato Adamu Adamu da kuma Salihu Bala da kuma Hassan Umar bisa kunshin tuhume-tuhume da suka haɗar da haɗa baki domin aikata laifi da cin zarafi da kuma tada tarzoma. Bayan karanto musu laifinsu sun musanta, lauyansu kuma ya roƙi kotu da ta sanya su a hannun beli, kotu kuma ta amince. Ta kuma sanya sharaɗu na ambatan naira 50,000 da kuma tsayawar mutane biyu, ɗaya ya zama darakta, ɗaya kuma malamin jami'a. Kotun kuma ta sanya ranar 28 ga watan 4 domin dai ci gaba da shari'a. Ana dai zargin su da yin taron siyasa a unguwar Kwaciri, suka kuma ce wai akuyar Kwaciri ta fi malamin daraja. Kuma ana zargin Isyaku mai fenti da wallafa bayanan a shafinsa. Amma shi Isyakun ana fa zargin zakara ya ba shi sa'a, wato dai abin nufi ya cika wandonsa da iska. Ma sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. Ana zargin wuta a makera sai ga tashin ta can a masaka, wani kifi samfurin shark yana cikin halin tsaka mai wuya. Domin kwa zargi ya yi nisa a kansa na cewar yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wakilinmu Abba Isa Muhammad yana da ci gaban labari.
Masana kimiyyar da suka fito daga ɗaya daga cikin jami'o'in da ke ƙasar Brazil sun ce An gano kifayen na ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne bayan wani gwaji da aka yi musu. Mafi yawancin kifayen kuma sun fito ne daga tsibirin Bahamas, wanda bincike ya nuna cewar suna haɗiyar miyagun ƙwayoyin, ko dai waɗanda masu yawon buɗe idanu suka zubar a saman teku, da ma wanda a wasu lokutan masu safarar miyagun ƙwayoyi ke watsar da su don gujewa kamu lokacin da suka hango jami'an tsaro. Wannan dai shine karo na farko da aka gano sinadarin ƙwaya ko ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jikin kifaye a duniya. Gwajin ya kuma nuna cewar akwai sauran nau'in ƙwayoyi da kifayen ke haɗiya.
To Abba dai ya zama wajibi a ɗauki mataki a kansa don ya zama izina ga sauran dabbobi masu sha'awar shan ƙwaya. To wannan kenan. Shi kuwa wani muzuru tuni ya samu gurbin karatu a kwalejin horar da sojoji. Wakiliyarmu Amina Muhammad Lawan tana da ci gaban labari.
A wani faifan bidiyo da ya karaɗe duniya mai ɗaukar hankalin mutane, shine yadda wani ƙaramin muzuru mai launin ruwan zinariya ya bayyana a cikin ajin horar da sojoji, ba wai don bawa ido abinci ba a matsayin ɗan kallo ba, sai don shi ma ya samu horon. Muzurun ya kuma zauna a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali cikin salon ɗaukar darasi, kamar dai sauran ɗalibai, wanda ya sa mutane da dama ke jinjina masa. Hoton muzurun ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta cikin wannan ɗan lokaci, inda ya zama tamkar muzuru ya ɗauki ɗabi'un tsari, jajircewa da natsuwa irin ta waɗanda ake bawa horon. Wannan ƙaramin muzuru ya nuna wa duniya cewa jarumta bata ta'allaka akan girma ba, kuma wani lokaci wanda baka zata ba yakan jawo hankalin jama'a. Wannan ya nuna cewa alamar jarumta, sha'awa da kuma kyawawan halayen dabbobi waɗanda ke samun matsayinsu a cikin rayuwa, ko kuma wani abu mai ban mamaki.
To Amina, ke ma sai ki shiri tunda dai muzuru ya shiga makarantar horar da sojoji, to ke ma fa baki ga ta zama ba. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani bawan Allah mai suna Ibrahim Abdulaziz mai shekaru 30 a duniya, inda yake fama da lalura, yake neman kuma ku taimaka masa da naira miliyan 1. Sai kuma takarda ta makaranta ta Umar Jumare da ya samu gurbin karatu a jami'ar Northwest da ke nan Kano, ike neman ku taimaka masa da naira 116,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Kafin mu sallama, iyalan marigayi Alhaji Musa Baba da na marigayi Injiniya Yakubu Usman Duhu suna farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Mr. Yasin Yakubu Duhu da kuma amaryarsa Aisha Musa Baba. Za dai a yi wannan ɗaurin aure ne a gobe Juma'a, wato dai 10 ga wannan wata na Afrilu da muke ciki na shekarar 2026 a masallacin Juma'a na Malam Isiyaka Rabiu. Wato dai bayan idar da sallar Juma'a kenan. Wannan dai sanarwa ta fito daga barista Amina Umar Hussein, uwar amarya. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma. Abrahaman Ado Baba shine wanda ya sarrafa na'ura don sada ni da ku, ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.